عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 2 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 25 ga watan 8, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na ɗaya a cikin Suratul Luqman, wanda yau insha Allah za mu fara wannan sura mai albarka. Sura ce makkiya. Bismillah ar-Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Suratul Luqman sura ce makkiya. Allah ya buɗe ta da faɗin alif lam mim. Wannan harufa da Allah yake kawo su a farkon surori, wanda mun yi bayani akan tafsirinsu da sabanin malamai akan manufofinsu tun a cikin Suratul Baqara da sauran surori da suka biyo baya masu kamanceceniya da irin waɗannan harufa. Ita wannan sura, sura ce da take bayani akan Allah ya sanya Alƙur'ani ya zama shiriya, ya zama waraka, ya zama ainihin wato rahama ga masu imani masu kyautatawa. Wannan manya-manyan jakunkuna guda uku, shiriya, rahama, waraka, abin da Ƙur'ani yake ɗauke da shi kenan da makari. Masu kyautata wannan al-muhsinin su ne waɗanda suka kyautata aiki bittiba'i shari'a, suka kyautata aikinsu wajen bin shari'ar Allah, suka yi ƙoƙari su rayu akan yadda Allah yake so, suka hannu daga abin da zukatansu suke so, suka zaɓi abin da Allah yake so, su ne al-muhsinun. Suka tsaye da sallah ta farilla akan lokacinta da iyakokinta da ƙa'idojinta, suka bi da nafilfili bayan ta farilla ɗin, suka bayar da zakka ta farilla a kansu ga waɗanda suka cancanci wannan zakka, sannan suka bayar da zakka ta sadaka wacce take ba ta dole ba, suka sa da zumunci, suka taimaki na kusa da su, kuma suka sa a ransu cewa babu wani mai sakayya a ranar sakayya in ba Allah ba. Suka buƙaci ladan Allah a cikin ayyukansu, ba su yi riya ba, ba su nemi ladan mutane ba, ladan Allah suke nema. Ina magana ne akan al-muhsinun da Allah ya faɗa. Ba ruwansu da sakayyar mutum, su Allah ne a gabansu kawai, kuma ba ruwansu da wani ya gode musu. Duk wanda aka ce muhsini ne, yana da matsayin al-ihsan, to baya buƙatar godiyar wani. Shi bai zai maka aiki ba ma dan ka gode masa, da ka gode da kar ka gode duk ɗaya.
Ko yayi baka gode ba, dan Allah ya komai ma zai yi. In ka gode, in ya ji daɗi, wannan jin daɗin ba shine zai sa ya ci gaba da yi ba. Dama ai Allah ya ce yayi. Alamar ihsani, alamar ikhlasi kenan. Shine Allah ya ce ulaika ala hudan min rabbihim. Waɗannan masu ihsani suna kan shari'a daga ubangijinsu. Ana nufin ala basiratin wa bayyinatin wa manhajin wadihin jali. Suna kan basira, suna kan hujja bayyananniya, suna kan tsari wanda yake ya fito fili ƙarara ba a ɓoye ba. Ulaika humul muflihun, su ne masu rabauta fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Daka waɗannan ayoyi da Allah ya buɗe wannan sura, suratul Luqman, aya 1, 2, 3, 4, 5 da Allah ya karanta mana, duka abin da ayoyin suke nufi kenan. Alif lam mim, Allah shi ya barwa kansa sani dangane da wannan harufa guda uku. Tilka ayatul kitabi, waɗancan ayoyi ne na littafi. Waɗancan da tilka, amma ana nufin waɗannan ayoyin da suke gaban ka kenan. Littafin da yake cike da hikima, hudan wa rahmatan, shiriya da rahama. A kira'ar Hamza wa rahmatun birraf'i ala ibtida'i, hudan wa rahmatun. Abin da ake nufi ai huwa hudan wa rahmatun. Alarama da sauran masu karatu suka karanta mana wa rahmatan lil muhsinina, masu kyautatawa. Na muku bayanin su ai masu kyautatawa. Ga ƙarin bayani a kansu. Su ne masu tsaye da sallah, alladhina yuqimuna sala, su ne masu bayar da zakka, wa yutuna zakka, su ne masu sakankancewa da yaƙini akan lahira. Sun yarda akwai kiyama, sun yarda akan lahira, akwai lahira. Wa hum bil akhirati hum yuqinun. Su ne waɗanda suke kan shiriya daga ubangijinsu. Ula'ika ala hudan min rabbihim, su ne kuma masu rabauta. Wa ula'ika humul muflihun. Kaga wannan duk shimfiɗa ce Ubangiji yayi da yabo akan waɗannan mutane bayan Allah na ƙwarai. Allah ya samu a cikinsu. Allah rahma, mu je gaba.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين.
Allah madaukakin sarki ya yi bayanin cewa daga cikin mutane, wa minan nasi man yashtari lahwal hadis. Daga cikin mutane akwai wanda yake siyan waƙa, lahwal hadis, ya ba da kuɗi ya sayi waƙa. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadis, akwai mai siyan mawaƙa, makiɗa, ya siyo su da kuɗinsa, liyudilla an sabilillah, don ya ɓatar akan bin hanyar Allah, ya taɓar akan bin hanyar Allah. Abinda ake nufi jin kiɗa, siyan waƙa, siyan kiɗa, ko kuma mawaƙa. Za mu zo mu faɗi saɓanin malamai akan me ake nufi da lahul hadis. Amma da yawan malaman tafsiri sun ce lahul hadis a nan ana nufin waƙa da kayan waƙe-waƙe. Yau kaga masu waƙa, masu waƙe-waƙe su ne suke da matsayi a cikin al'umma. Kaga al'umma ta lalace. Su ake ba wa kuɗi, su suke trending, su ake so, su suke sa shugabannin ƙasa ma suna rawa da manyan mutane. Har ma ana ganin siyasar ƙasa ma tana hannunsu in suna son ka je.
Alama ce ta tashin alkiyama, alama ce ta taɓewa. Iyayenmu da suka gabata ba su ga wannan abun ba, ba su kuma san shi ba, amma yau ga shi nan kai da kake magana akan wannan kai ne abin zargi, kai ne ma bakarare, sai a gama kai ne baka waye ba. Amma duk wani malami da zai fassara Qur'ani zai fassara muku wa minan nasi man yashtari lahwal hadis, kuma ya kawo maganar sahabbai da tabi'ai me suka ce akan lahwal hadis. Wayoyinmu lahwal hadis ne. Kiranka in za a kira ka da waya da lahwal hadis ake kiranka. In za ka kwanta bacci sai ka ji lahwal hadis. In ka shiga mota kai dai ka saki AC ka kunna lahwal hadis. Idan ka aurar da 'ya'yanka sai an kira masu lahwal hadis. Idan an yi wani taro babba sai an kira 'yan lahwal hadis sun buɗe. In siyasa ake dole sai an yi da 'yan lahwal hadis. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadith li yudilla an sabilillah. Imam Mujahid ya ce daga cikin mutane akwai masu sayan mawaƙa mazansu da matansu. To ya za a yi da wannan kenan? Kenan wa minan nasi man yashtari zata lahwin ko za lahwin, zata lahwin ko za lahwil hadis, shine ma'anar ayar. Liyudilla an sabilillah. Lahwal hadisi waƙa da kaɗe-kaɗe, ya bar maganar Qur'ani, ya bar maganar sunna. Wa yattakhidha huzwa, yana riƙon wannan a matsayin abin izgilanci. A ƙira'ar Hamza da Kisa'i da Hafs da Yaqub, wa yattakhidha ha bi nasbi az-zal atfan ala qawlihi liyudilla. Wasu sun karanta bin raf'i, wato wa yattakhidhu ha nasakhan ala qawlihi yashtari kenan. Ulaika lahum azabun muhin. Allah ce waɗannan suna da azaba ta wulakanci ko tozartacciyar azaba. Ku taho cikin hadisi riwayar Abi Umama, Allah ya yarda da shi, Albani ya ce hadisi ne hasan. Imam Bagawi ya kawo shi a cikin tafsirinsa. Ibn Majah ya fidda shi kitabut tijarati ma la yahillu bai'uhu, littafin da yake magana akan kayan da bai halatta a sai da su ba, kayan kiɗa da kayan waƙa. Yanzu ko mutum zai sai manya-manyan sifiku da za a cashe a falonsa, a ɗakinsa, a mota ma wani but ɗinsa gaba ɗaya speaker yake sa zabkekiya saboda ya sa kiɗa ya more. Gidan mai yau in za ka je ka sha mai, dole sai an jiyar da kai kiɗa lahwal hadisi, kana so ko ba ka so, ka ba su kuɗi, kai musu business, kai kwastoma ne kuma su cutar da kai. Wallahi bai halatta gidajen mai kuna sa wa mutane kiɗa ba da waƙa don wani baya so ya ji kuma an cuce shi. Baya so ya ji, addininsa ne ya hana shi ya ji, tunda ko mu ba arna ba ne, to bai kamata ana mana mu'amala arna ba. Amma abin tausayi, gidajen man musulmi kiɗa da waƙa, ƙazantaccen kiɗa da ƙazantaccen waƙa. Ba za ka taɓa jin sun sa Ƙur'ani ba, duk da mu a ƙasar Ƙur'ani muke, garin Ƙur'ani muke. Ba za ka taɓa jin sun saka tafsirin Alƙur'ani ba. Ba dai ku shirya, banda abun a baku abin da za ku ba su kuɗi kuma ku ɓata. Wannan ɗin da ka ji wallahi sai Allah ya tambaye ka, lahwal hadisi ne. Kaga kai ba shi ka je ci ba, zuwa kai ka sha mai kawai.
Taro za ku yi da 'ya'yanku yau, za a yi biki, 'yarka budurwa 'yar shekara 17 ita take juya akalan gidanka, sai abin da ta ga dama. Wani dattijo ya zo ya same ni wata rana kamar zai hawaye, mun zo sallar Juma'a. Ya ce, "Malam, a taya ni jaje." Me ya faru? Ya ce, "'Yata fa zan aurar. Duk wata kadara ta na sai da ita, na kasa haɗa kayan auren yarinyar nan. Har yau ban samu gado ba, ban samu katifa ba. Shi yarinyar nan ta haɗa baki da ita da uwarta, duk gudunmuwar da aka ba su, su je sun kama event center, kuma an je an siyo wani mawaƙi makiɗi zai zo ya cashe." Ya ce, "Ni fa ina ta fama da katifar da mijinta zai kwanta da ita, ban fa samu ba. Gado da zan siya ban samu ba. Uwarta da ita yarinyar, 'yar gudunmuwa da ake ba su daga maƙota da dangi, ashe duk sun haɗa sun ce abun kunya ne, aibu ne gare su, su je su yi aure ba su kama event center an je aka cashe, aka yi kiɗa, aka yi rawa." Na ce, "Ka je ka dakatar da auren. Ka ce su baka kuɗin ka sai mata gado da katifa. In ba haka ba a jira sai bayan kaka." Haka za a yi, malam? Na ce, "Ƙwarai kuwa, in baka yi ba ma kar ka sake zuwa ka yi mun fatawa. In baka je ka ladabtar da matarka da 'yarka ba, ka zama banza. Kar ka yadda a maka cin fuska, ka bari sai ka mutu baka nan kana kabari su je su yi, amma kana raye a maka wannan rashin mutuncin." To illar kai ta haihuwar 'ya'ya ba kai musu tarbiyya ba kenan. Illar ka je ka auro mace 'yar duniya mara addini, kana wahala a masallaci, goshinka yayi baƙi ƙirin, kana sujjada, kana zuwa wajen wa'azi, ashe matarka 'yar bariki ce. Wallahi. Kuma duk wanda bai tsaya wa gidansa ba, sai mace ta ɗaga ka sama ta buga ka, kuma ta taka wuyarka ta ce a kawo wuƙa. Wallahi. Kalle ni da kyau ka san an mata daban kuma ba daga baya daban. Wallahi sirri nake baka, duk wanda bai riƙe gidansa ba ya zama namiji da gaske, za ka sha mamaki, sai dai ka ga suna yi wallahi. Wani ya zo ya zage-zage, ya fasa kore da kwanuka, ya raga-raga da su. Ya ce, "In ga uban da zai yi a gidan nan, ni da cefane da wahala da hawan jini da ciwon zuciya, ku da sarrafa gida." Ce, "Wallahi ba za a yi ba." Ce, "Sai dai in na kwanta a kabari." Wai kuna ganewa kuwa? Kuna zare min ido ne kamar ba kwa gane. Ku fahimce ni sosai fa, wallahi a hankali nake karatu fa. Saboda ina son saƙon ne ya isa. Arama, arama, arama. Allah saka da alkhairi. Allah sa dai ba amarya ka kake tunowa ba. Allah ba da lada. Bari ku ji abin da Abu Umama ya ce. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل تعليم المغنيات ولا بيعهن وأثمانهن حرام. Haramun ne a tara mata a koya musu waƙa da kiɗa. Yau a nursery school ɗinka da primary school ɗinka ake koya wa 'ya'yanka waƙa. Ka biya school fees, ka biya komai, ka yi gemun ka ustaz, a zo a koya wa 'ya'yanka waƙa, ka ga yaranka suna ta waƙa a gabanka a gidanka. In ba sa'a ba, wata daga nan ta miƙe kenan. Malam, sun gama da mu fa, Yahudawa. Sun karanta mu, sun san abin da shari'ar mu ba ta so. Sun maida mana shi ya zama al'ada. Yau ko speech and advice easily haka ne. Yara ne ake fito da su 'yan mata da tsiraici a sa kiɗa. Sai an yi kiɗa, uban yaro ya ji, uwar yaro ta ji, yara ma su ji, a sa kiɗa sosai a cashe. Sannan yaran su yi, wasu ma waƙar za su zo su yi. Ta ɓarna.
Biya kuɗi kuma gobe ka daɗa ƙaro musu yara ka kawo. Wai sunansa nishaɗi. Nishaɗi na sabon Allah. Ya ce ko sayar da su kuma kuɗin haram ne, da mata mawaƙa da kayan kiɗa da waƙa duk kuɗinsu haram ne. Duk wanda ya buɗe shago yana sai da kayan kiɗa da waƙa haram ne. Shi yasa mun sha ba da fatawa cewa duk yaron da ya je ya buɗe wani kiosk kiosk yana wai downloading ɗin kiɗa da waƙa, ka shiga uku. Wallahi sai ka yi bayani. Ka je ka koma ayar wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Ka rufe kiosk ɗin. Ko ka ringa saka Qur'ani, kana downloading Qur'ani ko hadisi ko wa'azi. Ku yi haƙuri fa, ku yi haƙuri, haka karatu yake. Ina jin tsoron in ban faɗi wannan abun ba kada Allah ya tsaye da ni, ya sa ban yi bayani wa 'yan uwana ba. Kai da kanka ka zo kana loda wa mutane abin da za su shiga wuta? Kai da kanka ka zo kana sa wa mutane a wayarsu abin da in sun ji Allah zai fushi da su? Kai za ka gayyato kana wannan da sunan wai ka samu sana'a? Ku hana mutane bacci a cikin unguwa. Ana sallah a masallaci, kun sa manya-manyan sifiku, sai ka ce a Onitsha kuke ko a Enugu. ‘Ya'yan musulmi sun lalace, ba wanda ya isa ya gaya musu. Haɗa maza da mata, yara, ‘yan mata, budurwa kaga tana an ba da waya ana sa mata kiɗa a ciki. Yanzu kun zama almajiran shaiɗan kenan. Wallahi haram ne. Allah ya ce wa fi mithli hadha unzilat hadhihi al-aya. A misalin wannan Allah ya saukar da wannan aya, wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi li yudilla an sabilillah. Yace wa ma min rajulin yarfa'u sautahu bil ghina'i, babu wani mutumin da zai ɗaga sautinsa da waƙa illa bu'itha alaihi shayatin ko shaytanin, shayatin. Face sai an turo masa shaidanu, ɗaya akan kafaɗarsa ta dama, wal ukhra ala, wal akharu ala hadha al mankib, ɗaya akan wannan shaidan. Shaytana ne ko shaytanai ne. Ce ba za su gushe ba, wala yazaluna ko yazalan yadribanihi bi arjulihi ma hatta yakuna huwa alladhi yaskut. Sai ta dukansa da ƙafafuwansa bai sani ba, da kansa zai gaji ya shiru. Yau waƙa za ka yi ta minti 7, minti 8, minti 10, minti 20, ka samu biliyoyin kuɗi. Har ma mutum ya yi waƙa, ya haɗa 'yan mata a gabansa da tsiraici su kaɗa ƙirjinsu da bayansu a kalla, kuma ya ce mu haɗu a YouTube ɗina, kuma za a bi shi. Da kanku za ku bi shi, saka data ku bi shi, sa waƙa. Ku yi haƙuri da karatun nan nawa yau fa. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Wallahi, wallahi, in uridu illa al-islaha mastata'tu. Gyara nake nufi. Ku rabu da wancan duniyar, mu dawo duniya ta Islam muke magana. Ba ruwanka da zamani. Zuwa zai yi waƙa, in yi waƙa sai a sa ta a na'ura, shaiɗan sai ya gyara ta. Siranta ta, a ƙara mata zaƙi. Duk wanda ya yi ɗan wake bai sa masa gishiri ba, bai sa magi ba, ka kalli mai cin ɗan wake haka za ka ga yana ɗiban sa haka don maganin mai yunwa kawai. Sai a ɗauko wa muryar 'yan mata sai a sakaya a background ɗin. Kai ko da yake daman jarababbe ne, duk inda ka ji muryar mace hankalinka tashi yake. An siye ka, an gama da kai. Amma murya mai daɗi ai sai ta Ƙur'ani ma. Original. Gaskiya da gaskiya. Wata rana ya gwada yin waƙar haka kawai, kar a sa a Man ishtara jariyatan darra liyumsikaha li ghina'iha, duk wanda ya sayi yarinya dan ta mai waƙa, ta buga ganga ta masa waƙa, ya ce wallahi in ya mutu ba zan taɓa yi masa sallah ba. Ya ce ba zan lam usalli alaihi. Ya ce li anna Allah azza wa jalla yaqulu wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Ina tausayin ka kai da ka cika wayarka da waƙe-waƙe. Ina tausayin ka kai da ko kiranka za a yi a wayarka da waƙa ake kiranka, ka ji karatun nan yau. Wanda ka saka kukan kwaɗo, wallahi ya fi maka alheri. Wanda ka saka ihun zakara ya fi maka alheri. Kana jin waƙa ka tuno wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Bari ka ji wata riwaya. Abu Siba al-Bakri ya ce sa'altu ibn Mas'ud an hadhihi al-aya. Na tambayi Abdullahi dan Mas'ud akan wannan aya. Yace huwa al-ghina, huwa al-ghina, huwa al-ghina, wallahi alladhi la ilaha illa huwa. Yace na rantse da ubangijin da babu abin bauta da cancanta da gaskiya in ba shi ba. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi, ana nufin kayan waƙe-waƙe, waƙa ce. Rantsuwa yayi, ya ce wal ayatu nazalat fihi. Kaga da Ibn Mas'ud su ne malaman tafsirin ko? Yuraddiduha thalatha marrat, sau uku ya maimaita. Yace wallahi alladhi la ilaha illa huwa wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith, ana nufin al-ghina ne. Kada kada da waƙe waƙe. Ibrahim an-Nakhai ya ce wannan waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, al-ghina'u yunbitu an-nifaqa fil qalb, ba abin da yake tsirarwa a zuciyar mutum illa ya zama munafiki. Duk wanda ya sa jin kiɗa da waƙa a rayuwarsa, to ana jiye masa tsoron a ƙarshen rayuwarsa ya zama munafiki. Allah ko ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Yace wa kana ashabuna, Ibrahim an-Nakhai ya ce mutanen mu sun kasance a wancan lokaci ya'khuduna bi afwahi sikaki yukhriquna dufufa, suna kama bakin hanyoyi, duk wanda ya zo da ganga sai sun fasa ganga, duk wanda ya zo da abin kiɗa sai sun fasa abin kiɗa. Suka ce al-ghina'u ruqyatu zina, waƙa ita ce wato ruƙiyar zina. Duk wanda aka sa shi gaba ana waƙa, ana waƙa, ana waƙa, sai sha'awa, sai sha'awa, sai sha'awa, ƙarya kuma sai tunanin zina. Imam Suyuti ya kawo wannan asar a cikin Ad-Durrul Mansur cikin tafsirinsa. A wata fassara ta Imam Qatada ya daɗa faɗaɗa aya, wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi, ya ce kullu lahwin wa la'ib, duk wani kayan wasa na saban Allah da Allah baya so, wasan da Allah baya so, duk wanda ya je ya sayi wannan ko ya buɗe gidan wasa na fasadi, to ya shiga cikin wa minan nasi man yashtari lahwal hadis li yudilla an sabilillah. Duk wannan maganganu da na faɗa gabaki ɗaya, kowa ya raina, a koma cikin littafin tafsirin al-Imam al-Baghawi, a shi a gabana, Tafsirul Baghawi Ma'alimut Tanzil, a cikin karanta.
Ya rage gare ku, ku yi aiki ko kar ku yi, ku taho ku shiga tafsirin Ibn Kasir. Kun gan shi? Kun gan shi tafsirin Ibn Kasir? Bari ku ji abin da ya ce akan wannan ayar: wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan yayi bayanin halin mutanen ƙwarai, in ji Ibn Kasir. Lamma zakara halas su'ada'i wa hum alladhina yahtaduna bi kitabillah wa yantafi'una bi sama'i. Mutanen kirki masu shiryuwa da littafin Allah, kuma jin littafin Allah ɗin, jin Ƙur'ani yana ƙara musu shiriya. Kamar yadda Allah ya ce, Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabiha mathaniya taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, a cikin suratul Zumar. Duk mutumin kirki dan arziki bawan Allah, in ya karanta Alƙur'ani, in ya ji Ƙur'ani, yana ƙara masa tsoron Allah da kusantar Allah, kuma zuciyar tana ƙara taushi in ya ji Ƙur'ani. Kaga Allah ne ya faɗa. A nan Allah ya gaya mana su ne waɗanda almuhsinina, wanda Ƙur'ani yake shiryar da su, suke aiki da abin da ke cikin Ƙur'ani. Ibn Kasir sai ce aqafa bi dhikri halil ashqiya'i, sai kuma Allah ya yi adafi, ya ƙaro zance, ya haɗa da ambatan shakiyayyen wuta, alladhina a'radu anil intifa'i bi sama'i kalamillah, mutanen da suka kauda kai, suka ƙi su amfani da jin maganar Allah, wa aqbalu ala istima'il mazamir wal ghina'i bil alhani wa alati tarabi, suka bi shagaltu da jin kayan kaɗe-kaɗe da waƙa da sarewa da kayan ganguna. Haka ya faɗa. Daman malamai sun ce duk wanda kaga ya rungumi jin kiɗa da waƙa, to kaka neme shi akan jin Ƙur'ani, ba su haɗuwa. Haka duk wanda kaga ya rungumi Ƙur'ani, Ƙur'ani kullum yana jin Ƙur'ani, to ko an kunna kiɗa sai ya kashe. Sai dai in Ƙur'anin bai ratsa shi ba, tunda Ƙur'ani bai ratsa shi ba, ba sa iya haɗuwa. Don haka tunda zuciyar ta zama babu mazaunin Ƙur'ani da jin Ƙur'ani da jin wa'azi a cikinta, sai shaidan ya ce to ga abin da za a maye miki, shine halul ashqiya, halin shakiyai, in ji Imam Ibn Kasir. Ya ce kama ƙala adadin min ahli ilmi, kamar yadda da yawa cikin malaman ilimi sun faɗa, fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗin Allah, wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi li yudilla an sabilillah, ya ce huwal ghina. Wannan ayar tana nufin waƙe-waƙe da ake saurara da kaɗe-kaɗe. Kuma gidan rediyo sai a buɗe shi ya awa 3, 4 an kunna kiɗa kyauta. Amma in ka ce a saka Ƙur'ani, za su ce nawa za ka biya. In ka ce ga tafsirin Ƙur'ani ko bayanin wani hadisi, sai an tafka ciniki da kai miliyoyi. Amma a banza haka za a ɗauko waƙar wani, bai ma san ana sawa ba, kawai a ta sawa kyauta kawai. Wa yake biya? Shaitan. Ka taɓa jin an saka waƙa da aka kashe sai aka ce sponsored by wane, wane ne ya ɗauki nauyi? Shi zai ma yadda a sa kiɗan a ce shi ya ɗau nauyi? Kyauta suke sawa. Wai don ku shaƙata. Ku shaƙata da me? Sabon Allah. Ku yi haƙuri, za ku ta jin karatun ba wai ko? Kamar wani abu baƙo haka, saboda an riga an dulmiya. Duk mai rabo in ya ji ko a mota ne, in ya ji kiɗa sai ya rage ko ya kashe, in sun gama ya ci gaba da jin labaransa da shirye-shiryensa. Duk mai hankali in ya zauna gaban talabishin nan sai ga ana kiɗa da rawa da mata, sai ya kashe ko ya canja tasha. Mai neman lahira kenan. Wanda ya yadda abin da ya gani, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula, wallahi kashewa yake. In ku bai da iko, wataƙila ba nasa ba ne, ko matarsa ta fi ƙarfinsa, Kan da shi za a tare ka. Shedan ya san Allah baya so. Zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'ani as-sabili fahum la yahtadun. Ai kuɗi ake yi yanzu da harkar. Wani ya yi kuɗi ya zama mawaƙi. Amma halattacce ake yi. ‘Yan mata nawa ya hana aure? ‘Ya'yan talakawa nawa Allah ya musu halitta mai kyau aka fito da su suka ƙi su zaman aure suna bin mawaƙa. Sun canja wa mutane da Ƙur'ani da hadisi. Kai in sun samu dama ma zagin malaman addinin suke yi. Zagi da cin mutunci. Kuma su ne mutane a wajen mutane. Mutumin da yake haramtacciyar sana'a shi ne mutum. Saboda shi aka ɗaukaka, shi aka girmama, shi ake yi da shi. Ba abun mamaki dan al'umma ta halaka ta bi wani hanya taɓaɓɓiyar hanya, ta bar gaskiya. Duk inda musulmi yake, kada ya manta da abin da Allah ya ce da abin da Annabi ya ce. Kuma duk inda zamani ya juya, ka faɗi gaskiya ka in Allah ya sa akwai mai rabo ya ɗauka ya kiyaye fa ni'ima. Wanda kuma ya bi binda rududu ya bi halaka ya tafi. Shikenan, wala taziru waziratun wizra ukhra wa kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Wasu suka ce al-ghina'ul mazamir, kayan sarewa da fito da waƙe-waƙe duk suna ciki. Shine wa minan nasi man yasri lahwal hadis, ko kuma sayan 'yan mata mawaƙa. Na gaya muku a da 'yan mata suke waƙa. Yarinya mace mai maƙogwaro mai zaƙin murya ta yi waƙa, ta yi waƙa, ta siya zuciyar maza. Ta yi waƙa, ta yi waƙa, wani ya zina a fili, ta yi waƙa, ta yi waƙa, wani ya ɗauki giya ya sha. Ta yi waƙa, ta yi waƙa, ta zuga mutum kamar yadda mawaƙi yakan iya zuga mutum. Nawa ne mawaƙanmu mu ma ɗin a nan ƙasar Hausa da suka yi ta waƙa, wani da ya ta waƙa wani sai da ya ɗauki kwalbar giya ya sha. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko sai na faɗi suna? Gashi a nan a wayar kuna gani gashi nan a hoto ana ɗauka. Bai rabu da shi ba sai da ya sa ya ɗauki kwalbar giya ya kurɓa. Ya hau ango. Mawaƙi fa shine kai ba kowa ba zai mai da kai kowa. In ya fara maka waƙa kawai sai ka ji kana kumbura. Allah in ka taso za ka yi kari sai kana kumbura. Kana faɗi. Ce gashi nan shi ne waƙa ai kaza kaza. Shi fa mawaƙi yanzu sai ce duk duniya ka fi kowa. Kuma da yake mahaukaci ne kai sai ka yadda ka fi kowa ɗin. In ban da hauka ba kana mutum lafiyayye mai hankali ka zo ka ce da kai zaki. Ga kura ta taso, kura fa kuma ya yadda. Ga zaki, ga kaza, ga kaza. Kuma ya yadda. Ji yake kamar zakin ne shi. In an karanta Ƙur'ani ba za ku taɓa ganin tasirinsu a Ƙur'ani ba. Wallahi ba za ku taɓa ganin sun tasirantu da karatun Ƙur'ani ba. Amma in an saka waƙa to lokacin za ku ga sun shiga jazba. Tuliya kitabu fa atrabu la khifatan. Amma da aka kama waƙe-waƙe fa kal himari tanahaku. Suka kama ihu da tsalle da rawa kamar jakuna. Liyudilla an sabilillah. Imam Ibn Kathir ya ce inna ma yasna'u hada litakhaluf lil Islam. Yana mu'amala da waƙa, ya sayi waƙa, ya sayi masu waƙa, ya sayi kayan kiɗa da kayan waƙa don ya saba wa musulunci wa ahlihi. Idan mun tafi akan kira'ar wato fathul ya, kaga nan Allah ya ce liyudilla, to akwai kira liyadilla, Liyudilla, liyadilla. To me liyadilla bi fathil ya? Wannan lam din za ta zama lamul aqiba ake cewa, ko kuma lamul ta'lil lil amr ne, al'amr qadari. Cutar saboda wannan dan ya batar da wasu su zama batattu, su ma su zama yan wuta a shirya. Yana riƙanta huzwan da izgilanci, dan ya riƙe hanyar Allah izgilanci, huzwan sabilillahi huzwan yastahzi'u biha. Nawa ne ma wasu ke waƙa, suna waƙa wa masu addini ana dariya, ko wani abu na addini sai su yi waƙa don su wulaƙanta abu, ci mutuncin mutanen kirki. Ulaika lahum azabun muhin, suna da azaba wacce take ta wulakanci. Kamar stahanu bi ayatillah wa sabili, kamar da suka wulaƙanta ayoyin Allah da hanyar Allah, uhinu yawmal qiyamati fil azabi da'im mustamir. Su ma a kiyama sai a wulaƙanta su a cikin azaba dawwamammiya wadda za ta ci gaba da yi. Ba ɗagawa. Ya zo a riwaya cewa duk mai jin kiɗa da waƙa asar ranar tashi alkiyama za a narka dalma, dalma za a narka a rinka ɗura masa a cikin wannan kunnen na dama sai ya fito kunnensa na hagu. Ko ka ji da yawa ko ka ji kaɗan. Ba dai wayar ka duk waƙa ne a ciki ba, to ka tanadi shirin da ka yi wa kunnenka da yake jin waƙan nan, ruwan dalma da za a zuba maka na ruwan wutar jahannama. A riwayar aka ce in aka zuba a nan, in ya ƙone naman da fatar, zai fito da ruwan nama da fatar yana zubar da shi ta ɗaya kunnen. Haka za a juya nan a saka, a juya nan, ana ce da shi wannan ita ce waƙar da kai ta ji a duniya. Yaro fa zai zo yana tuƙa mashin, yana tsakiyar titi yana gudu, ya toshe kunnensa nan, ya toshe kunnensa nan da earpiece, yana jin kiɗa, yana tafiya, yana waƙa, yana rawa. Kai ta hon ba zai baka wuri ba saboda baya ji, kuma ya zo tsakiyar titi. Kullum kunnensa da earpiece ɗin nan, wannan abun sakawa a kunne, kai ka ɗauka ƙur'ani yake ji, kai ka ɗauka wa'azi yake, kai ka ɗauka hadisi yake ji, a'a, sabon kiɗa ne yake ji da waƙa. An tafi da shi. Bismillah.
وإذا
Mutane na yau sun yi sanyi, baka ji ko kabbara ɗaya ba su yi ba ma. Sun bani da baya. Jama'a ji. An tafi sai haƙuri. Na san yau mun fita daga masallacin nan za a yi deleting. Yaran ma mun ɗaga musu ƙafa karatu.
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Haka dai. Ai cikatan ayoyi ne Allah wa idza tutla alaihi ayatuna bayyinat ko ayatuna, idan aka karanta masa, mai jin kiɗa da waƙa kenan. In aka karanta masa ayoyin mu, walla mustakbiran, sai ya juya baya yana girman kai. Ba sa son jin wa'azi wallahi. Wani fa downloader ne fa aka je, da Allah akwai wa'azin malam wani shi kai tafi ba ma sa wa'azi a nan. Ka yi asara. Dudu ka sha wahalar naƙuda. Izgili yake. Dariya ma aka yi wa'azi a nan za ka tambayi wa'azi. Baya son wa'azi. Shi ko wancan wanda ya sha ya ƙoshi, ta zama ta bi jikinsa, jininsa da tsoka, guminsa ma shi ne. Idan aka karanta masa wannan ayoyi na Allah sai juya baya yana mai girman kai. Ka allam yasma'a, kamar bai ji ayoyin ba. Ka anna fi udunayhi Kai ka ce an toshe kunnen ne, an danne kunnen, kamar danni ne a cikin kunnensa a toshe baitin aya. Ga girman kai, ga rashin sauraron aya. Ba abin da ke gabansa illa lahu wa la'ib wa tarab, wasa da jin kaɗe-kaɗe da waƙa. Matan musulmi, ka tausaya musu, sun shiga wannan harka Allah. Kun makara, kuna dogon bacci, suna amfani da kyan halittar da kin fara tsufa, sai a cire ki, sai a ɗauko wata matashiya a rinƙa baki. Wannan in kin tsira da mutuncin ki kenan. Tunda za a ɗauke ki a tafiya da ke ba a garin ku ba, ba a gidan tsohuwarki ba, kuma dole da maza za a tafi. Ba za a je a kwana a waje ba. Ke da kike abin sha'awa sai a ƙyale ki. Da kin tafi gidan miji, wannan kyan naki kin ƙarar da shi akan sunna da shari'a, ki zama 'yar aljanna, ki samu 'ya'ya 'yan arziki, 'ya'yan kirki, 'ya'yan albarka, ki samu manyan mutane, 'yan kasuwa, malaman addini, manya-manyan jagorori, shugabannin al'umma. Kuma budurwa mantawa take, lokaci ne gajere kusa da shi wallahi. Ba za ki taɓa dawwama kina budurwa ba. Za ki ɗan yi yayinki na 'yan shekaru, ko 10 ba za su kai ba. Da 'yan shekara 20 ake yayi, 20. Yanzu in yarinya ta kai shekara 20 ma wasu juya baya suke ce, a'a, 'yan 10 ake so. Yanzu an fara gudun 'yan 19, 18 ma, an fi son 'yan 17, 16. Haka ake ta yi ƙasa ƙasa ƙasa. Kin ƙarar da rayuwarki, kina neman 30, sun cinye maƙogwaronki, sun zuƙe zaƙin muryarki. Kin shiga duniya, amma me duniyar ta miki? Ba ki fitar da ubanki daga talauci ba. Har yanzu ubanki bai daina son kuɗi ba. Ba ki fitar da iyayenki daga ƙasƙanci ba, ba ki warkar da su. Ki haɗu da Annabi Muhammadu ki ce masa me? Kina so ki je ki tuba bayan muryarki ta shiga duniya an yaɗa. Yanzu kan kin shahara, kin shahara, sunanki ya yaɗu, an ganki. Amma ki tuna kafin ke ki shahara, akwai wasu da suka shahara, yau suna ina? Wallahi mijin aure da arziki gagara yake, da in kin ci sa'a wani ɗan tasha ya neme ki ku ƙarasa harka. Amma duk inda mutumin kirki yake, wallahi ba zai aure ki ba. Saboda you have totally dented your image. Kin yi denting image ɗinki. Mutuncinki da darajarki da kimarki kin lalata, kin ƙasa da shi, kin wulaƙanta shi. Musamman mu dai a cikin wannan al'ummar tamu Hausa Fulani. Wannan ba hanya ce abar so ba. Iya zagin da za a yi miki ƙarshe a ce miki ai 'yar fim ce. Ko ba haka ba ne? Ai 'yar waƙa ce. Yanzu wannan kika zaɓa, nawa za su baki? Da rawarki aka samu kuɗin, amma ke nawa kika samu? Da maƙogwaronki aka samu kuɗin, amma nawa kika tsira da shi? Kuma shekara nawa za ki kina cin moriya? Ran da kika gama abun, yanzu kin ƙi ki aure, kin ce ba aure ne gabanki ba. To nawa za ki tara kafin ki auren? Kuma in kin zo auren wa za ki aura? Wanda zai rufa miki asiri? Wanda zai riƙe ki? Waye yake da garanti akan tsaftarki da amincinki? Waye yake da tabbas akan budurcinki da kimarki? Waye yake da wannan garantin? Bayan shekarun da kika yi kina yawo, ana yawo da ke. Ni ban kira sunanki ba, ban kuma nuna ki ba, amma in kin tsatsu ke ɗin da ke nake.
Mai shahara da ta fi Aisha? Da kin yi koyi da suna na Hafsa, suna na Fatima, 'yar gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, 'yar gidan Aliyu bin Abi Talib, mai aiki a gidan Aliyu hannunta ya kanta, mai niƙa da surfe a gidan Sayyidina Aliyu. Yau har duniya ta tashi ba wanda ya isa ya manta da Fatima. Ki taho nan ƙasa ƙasa, ki koyi da Nana Asma'u. Je ki Sokoto ku ji wace ce Asma'u. Ɗanta ya zo yin magana da ita, ya tarar da ita tana tsaye tana sallah da daddare, Nana Asma'u tana kuka. Mata fa, mace tana kuka tana sallah, ya je ya dawo ya tarar tana kuka tana maimaita aya ɗaya. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Irin waɗannan mata masu raya gida da bin Allah da tarbiyyar 'ya'ya, ki samu 'ya'yan kirki, manyan mutane, alheri ga al'umma, ba 'ya'yan banza ba. Sun yi amfani da budurcinki sun samu kuɗi, sun yi amfani da kyawunki da haskenki da hancinki da idonki da siffarki sun samu kuɗi. Ke kuma rayuwarki sun gama da ke, da ke da ƙwallon mangwaro uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Duk kyan mangwaro da zaƙinsa, in ka same shi ka ɗauka ka sha, ka sha, ka sha, ka sha, ka tsotse, me za ka yi? Wullarwa. To wallahi haka ake wa 'yan mata. In gaya muku wani abu guda? Ga misalai. Akwai abubuwa da yawa da ake wa mata, amma ba su farga ba. Yanzu idan mace ce aka ɗauke ta ta ringa aiki a jirgi, na masu aikin a jirgi ɗin nan, sai an duba kyakkyawa. In ba ta da kyau sosai, to sai an duba wani abu a jikinta na sha'awa da zai ɗauki hankalin fasinja. Wataƙila tana da kaza manyan kaza, tana da kaza manyan kaza. Saboda wannan abun fitilar, saboda shi za a ɗauke ta. Kuma sai an koya mata yadda ake so ta yi dressing. In ta saka atamfa ta rufe jikinta, sai an kore ta. Me ake so? Tsiraicin. Ta je ta dawo, ta je ta dawo, a ganta. Shaiɗan ya sa wa mutane sha'awar su, su ta kallon ta, su ji daɗi a cikin tiket ɗinsu na jirgi. Malami ya gansu, sarki ya gansu, akaramkallah ya gansu, kowa sai ya gansu. Ya za ka yi? To ba wannan ba shi ne, duk inda ta kai wani shekaru, fuskar ta ya fara motsewa, ta fara tatsewa, hannun ta ya fara naɗewa, fatar ta ta fara naɗewa, sai a ce mata ta yi expire, koma gida. Za kuma a ɗauki wata wacce ta fi ki kyau. Ka ji wannan? Idan ma'aikaciyar gidan talabishin ne mai labarai, mai ba da labari, ta kwalliya, ta yi ado, ta gyara jikinta, ana kallon ta, ta iya saka ɗan kwali, ta iya kaza, ta iya dressing, ta iya menene, kina da lokaci. Da zarar yau da gobe ta sa ta fara ƙasa-ƙasa, an biya kuɗin kwalliyarta, amma har yanzu kwalliyar cikin ya fara, fuskar ta fara motsewa. Nan da nan za ku daina ganin ta. Me ya faru? Sun janye ta, sun ɗauko wacce ta fi ta kyau. Ita take tara kuɗi a gidan, ita take kawo followers. Amma ita ma ta wayi gari ta zama follower ko ta zama fulawa. A yi haƙuri. Gwanda mu musu wannan karatun na dalla-dalla da za su gane. Na kuma faɗa, ban kira sunan kowa ba, bayani kawai nake yi. To yaya zan gadar wa kaina wannan ƙasƙanci? Idan 'yar waƙa ce, 'yar fim ne, ita ma haka ne. Budurcinta ake amfani da shi, da kaza kaza ɗinta ake amfani da shi. Lokacin da ya ƙare, wallahi ɗauke ta za su yi sadakinta a gudu su kawo wata ba ita ba, an gama da ita. Domin wannan wulaƙancin ne ba ma so ki faɗa. Ki dawo gida, ki aure, ki musulunci, ki tarbiyya, ki mutu ki shiga aljanna. 'Ya'yanki suna
آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Wannan shi ne kanun labaran karatunmu na sati mai zuwa insha Allah ta'ala. A cikin waɗannan ayoyi za mu fafata. Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana, Allah ya shirya da mu, Allah ya sa mu rayu muna musulmi na ƙwarai. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an